Gida har kun sauko?
Iyo la mun sauko.
Ina kwana?
Ina kwana? Duk kin damu da hayaniya ƙasar nan, hayaniya tun asuba kike ta ki haɗa wannan ki haɗa wannan, kin hana mutane bacci. Saboda ita fa yanzu zan fita, in fita wajen aiki da wuri haka.
To amma dai mutum da yara ba dole dama ya hayaniya ba. Kasan dole ka shirya yaran nan za su yi makaranta ko?
Kamar yaya yaran da tun asuba sun fita ƙarfe 7 fa suke tafiya. Eh? Kuma duk abin da za a haɗa wa yara ai da asuba ake haɗa musu.
Yanzu mai gida daga wannan 'yar magana ni ban ga abin zafi ba.
Au ba za ma ki ce ayi haƙuri ba sai dai daga wannan watan ma 'yar magana ce ko?
To ka yi haƙuri.
Shikenan kawai tana ce ka yi haƙuri ka yi haƙuri.
Kamar ya?
To ta ce ka yi haƙuri sai ka haƙura.
To kin ga. To kin ga ke abin da nake so da ke ni na matsa ne ki wallahi a cikin gidan nan. Kin wallahi na tsane ki.
Ina kuma mai gida?
Kin gane? Kamun dawo cikin gidan nan na sake ki. Ki kwashe kayan ki ki fita.
Saki kuma mai gida me ya zafi?
Haba mai gida wani irin saki kuma fi sabilillah ana zaune lafiya in ka sake ta ne sun dawa zan zauna kuma.
Kaman yaya? Gani ba sai mu zauna ba sai riƙa fita ba da rana ba.
Amma dai wallahi ni ba haka na su ba ka ce ka sake ta.
Kukan munafunci take. Wala kukan munafunci kike.
Dan Allah ki yi haƙuri ki
Ni zan yi haƙuri ko ita za ta yi haƙuri?
yi haƙuri don Allah ki yi haƙuri kin ji?
To daga wannan maganar sai saki.
Ki yi haƙuri ki ƙyale shi ba inda ki je kai haƙuri.
To kin ga abin da nake so da kike ki gaya mata kamun dawo ta fita.
Kafin ka dawo
Na riga na sake ta ai ta kwashe kayan ta. Yau.
ki sauri ki je ki kwashi kayan ki kai zo ya same ki.
Ki haɗa kayan ki ki tafi kawai. Na fita.
Ke ki yabo kayan ki kai zo ya same ki.
Zan dawo same.
Sallah lafiya.
Yau ina gajiya? Lafiya lau. Madalla. Ashe kin ƙaraso?
Wallahi na ƙara su.
Allah sarki. To yaya maganar abin da malam ya baki?
Gaskiya abin da ya bani yayi saboda kishiya ta riga ta fita. Amma yanzu sai matsalar gidan gaba ɗaya a hargitse yake.
Yawwa. Kai
Wallahi yanzu gurin mijina ko kaɗan ba na jin daɗi.
kai kai kai. To ai shi ni ne rasa sha'anin malam. To a ce ya haɗa miki gaba ɗaya. To amma ba komai. Inda ma dama ne nakan hau kujerar ta zama in yi abin da yake ba komai, ni bari in haɗa miki gaba ɗaya. Sai in ƙara haɗa miki na kishiyar kuma sai ta kuma namijin ba kuma in ƙara haɗa miki gaba ɗaya. Yau da so mu je in mu je. Zan haɗa miki. Dan gaba ɗaya zan haɗa miki hira yau. To mu je.
Kin ga haka yayi kyau. Kina ji na ko? Kin ga wannan bakan layar ita ƙoƙari zaki ko a ina ne a cikin gidan ki binne ta.
Binnewa zan yi.
Eh. Wannan kuma ita wannan kar ki yadda ki riƙa kwanciya ba tare da kin sa ta a ƙasan fulo ba. Fulan a'a ke fulan da zaki kwanta.
To ai ba ni kada nake kwanciya ma ni da mijina.
Fulan da zaki kwanta in kuma abin zai miki wahala to ki sa ta a cikin kanki. In ma an yi magana in an yi magana ki ce maganin ciwon kai ne.
Shi kenan ma. Shi kenan ma. Ita ne wannan faran kenan.
Eh. Ita kuma wannan kin ga ta doguwa ko? La ilaha illallah. Wanda bai san ki ba yayi asara. To wannan ita za ta biya buƙata.
Ana aikin yake. Allah biya mana.
Wannan ita za ta biya buƙata. Ko randa ko menene wanda ake shan ruwa a cikin gida ki tabbatar da cewar kin je kin tsoma.
Zan sa.
In kika tsoma ta daɗe a ciki ko tana ciki ko ba ta ciki kin ko da daddare
Zan saka ta da dare kan gari na awa da asuba ya ɗauke.
sai ki ɗauke ta. To kawai so ake ta ɗauki ruwan ko ta yi tsarki a'a ko kuma ta sha duk abu wanda ya amfani.
Shi kenan ma. Zan iya samu a randar.
A ba ta an gama.
Shi kenan. Au, na manta ban ɗauko hijabin ba malam. Bari in ɗauko ko.
Shiga ki ɗauko. Hijabi.
Wai ni ƙawata ya aka yi haka? Garin ya aurenki ya mutu.
Ƙawata kenan. Abun fa ba faɗa ba komai daga fitowa gaisuwa shikenan ce je kina sake.
Kawai shi kenan sai ya ce ya sake ki?
Wallahi shikenan.
To amma ke ba kya gani kamar akwai sharrin wannan kishiyar taki, kin san fa makircin mata. Ƙila ta bi miki ta maƙarƙashiya ke baki san komai ba.
Anya kwa za ta yi? Tun da fa muke tare da ita tun da ya auro ta ba mu taɓa samun matsala da ita.
Gaskiya ne naki wasa ne. Ashe ki har yanzu baki san makircin mace ba. To ki bi hankali, ni dai shawara ɗaya zan baki. Ki dinga tashi cikin dare ki sallah nafila biyu ko huɗu ne ma ki gaya ma Allah kukanki, sai ki ga Allah ya saka miki in dai har baki da hakki.
Haka ne, na gode ƙawata. Mu ƙarasa mun tsaya akan hanya.
To shikenan zo mu.
‘Yan mata. Gidan biyan buƙata, gidan wahala, gidan baya, a bata. Sun ce a baki huta, me yake tafe da ke?
Malam, na zo ne akan maganar saurayina.
To,
Ina so a mallake mini shi ya daina ganin kowa a idonsa sai ni.
shi saurayin naki.
Eh.
To, alhamdulillah. ‘Yan mata,
Na'am.
wannan saurayin naki ba a zaune yake ba. Yana tare da mugayen malamai. Ya asirce ki, ya asirce ki. Ya asirce ki, amma kuma ga wata yarinya nan, ‘yar fara doguwa, siririya, tana yawan ƙoƙarin yadda za ta ɗauke masa hankali ya daina sauraron ki koma kanta.
Ka raba ni da shi kenan?
Ƙwarai kuwa. To amma kuma cikin taimakon Allah gashi alƙalami ya ba mu cewar akwai aikin da za a yi miki. Ana yin wannan aikin, yarinya, saurayinki ko babu shi ce ta ce yi min kaza sai ya gaya miki, sai ya tambaye ki.
Yawwa, dama abin da nake so a yi mini kenan.
To amma fa akwai wahala.
To, menene kenan?
Aikin akwai wahala. Aiki ne wanda yake ba sha ake ba, ba ɗaurawa ake ba. Yawwa, tofawa ake.
To,
Eh, tofawa ake.
ai ba matsala in dai buƙata za ta biya.
To ba matsala ko? Saboda aiki ne ni ban ma taɓa yi wata yarinya irin wannan aikin ba. Ba wata mace zan taɓa mata irin wannan aikin, amma ke saboda na yaba da hankalinki. Ha, wannan abu ne mai sauƙi in dai kin amince to za mu shiga daga ciki. Saboda nan ɗin abin da ya sa ba a buƙatar in ana aikin ana tofin to iska ta riƙa shigowa tana kwashe albarkar abin da ake tofa. Za mu shiga daga ciki, za ki cire ɗan kwali, za ki cire mayafi, za kuma a yi tofi.
Sai na cire kuma ɗan kwali da mayafi?
Ba yin mu ba ne ba, yawwa. Hanyoyi ne da za a samu biyan buƙata. In kina so a yi miki shiga, in ba kya so a yi miki fita.
To shi kenan, mu je.
Ni za ki gardama?
Baba, haba arama tashi, tashi arama. Haba arama.
Ai Allah baka nasara ai baka da yamma.
Haba arama. Ai ko da albarkacin makaranta ga furfura, ai dole mu girmama ka.
Gaskiya Allah ga mata malam.
Ya aka yi arama, ya aka yi?
Gaskiya ne Allah bai wata.
Ya gajiya?
Lafiya alhamdulillah Allah bai. Ya aka ji da jama'a?
Madalla ya lafiya lo arama.
To babu laifi.
Madalla.
To a zahirin gaskiya abin da ke tafa da ni bayan Allah nan da ka sauka Allah baka nasara gaskiya ba mutanen arziki ba ne.
Eh, na'am.
Harkar ruƙiyyar nan da suke yi wa mata a gaskiya akwai lalata a cikinta.
Au. Au. To arama kuma kai yau kishi har da maza a ciki arama?
Ba magana kishi ba ne.
A'a to kishi ne arama.
A'a.
To kai kana zuba kana fitowa da mata aljanu ne a garin nan? Shekara nawa kana garin nan? Karatu ba inda unguwa unguwa ta Alkur'ani duk ba inda baka shiga ba. Arama amma ka noke ka ai shiru ka ɓoye saninka. Allah ya kawo mana mutane suna fitar da aljanu. Haba arama, haba arama ban.
Gaskiya irin abubuwan da suke yi ya keta ka'idar addinin musulunci ya keta.
Eh, me suke yi? Me suke yi? Ni bai ke ta ka'idata ba.
To saboda haka yallaɓai na dai kawo maka wannan in abin alkhairi ne za ka gani, in ma kuma saɓanin haka ne za ka gani.
Yawwa. Baki kake yi ne?
Babu maganar baki yallaɓai, babu ba maganar baki.
Hato. Arama.
Allah baka nasara, Allah baka nasara.
Arama. Ina.
Wallahi yan tayi tsangayarka. Wallahi akan malaman tsibbin nan yan tayi tsangayarka. Allah na gaya maka. Ina dalili? Ka ki ɓoye, ka ɓoye saninka, ka yi nuku nuku, ba ka fito da gaskiyar lamari sai da bayan Allah suka zo ake fitar da aljanu. Aljanu nawa aka fitarwa mata a garin nan? Malam Ina. Hey, kishin kuma kishi ma abin ma ya bar mata ya koma maza.
Na barka, na barka lafiya, na barka lafiya,
Eh, billahi lazi ba dan furfura na rufe ka da duka.
na barka lafiya.
Ha? Kanci kai.